ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 24 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 23 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Muna ƙarƙashin tasirin ayoyin Suratu Zumar, karatu na 44, da cikin shi muke gabatar da sharan fage mai taken mahimmancin lokaci. Maza ka ci moriyar lokacinka tun daman ba ta ƙwace maka ba. Domin Allah maɗaukin sarki ya sanya lokaci a matsayin gagarumin ni'ima. Ja'alallahu alwaqta ni'matan imtanna biha ala ibadi. Lokaci da dama Allah maɗaukin sarki yana sa matsayin ni'ima ne ga bayan shi. Ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamar. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya sanya rana da wata domin buƙatunku. Kun ga wannan bayani ne akan yini da dare, wasu manya-manyan ni'imomi ne da Allah maɗaukin sarki ma bayi, kuma da'ibai. Allah maɗaukin sarki ya sa yini in ya tafi, dare sai ya zo. Idan an kashe fitilar rana, sai a kunna na wata. Wasakhkhara lakum al-laila wan-nahar. In baka gane ba, ga gwaro gwari. Sai ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Duk bukatunku sai da Allah madaukin sarki ya cika muku. 19 na arziki Allah madaukin sarki ma bayi. Sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku bi ku ce za ku ƙididdige tarin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku, to ba ku iya ƙididdige su. Innal insana la zalumun kaffar. Amma ɗan adam mai yawan zaluntar kanshi, ɗan adam mai tarin butulci ma ni'imar Allah ne. In kana neman butulu mai lamba ta ɗaya, to ɗan adam ne. Shi yasa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya tallata amana, ba wanda ya rungume ta ya ce zai iya, aka kuma ba shi kuma ya kasa yi mata. An gano wannan da kyau ku? Irin ɗan adam. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Innahu kana zaluman jahula. To kun ga ni'imomi ne ga sunan iri-iri da Allah maɗaukin sarki mana, wanda dukkaninsu suna tafiya ne da lokaci. Ni'imar rana lissafi ne na lokaci, ni'imar wata lissafi ne na lokaci, dare da yini duk lokaci suke lissafawa. Ashe kasantuwan waɗannan muna ji muna ganin su muna cin moriyarsu, alama ne daga cikin alamomi da ke nuna mana mu lura da lokutanmu. Kuma yadda yini yake zuwa ya tafi, dare ya zo ya tafi, rana da wata su shuɗe, alama ne da ke nuna maka cewa lokacinka tafiya yake. Allah ka rufa mana asiri. Idaatul waqti ashadd min al-maut. Kun ga Da ka tozartar da lokacinka, ɗan adam, gara ka mutu. An taɓa maka mutuwa? Mahaifinka na nan? Mahaifiyarka na nan? Baka san mutuwa ba. Ka je ka samu wanda ya rasa uwa ko uba, ko ka rasa matan da kake matuƙan son ta, ko ɗanka, ko wani mai gidanka da ka ɗamfara rayuwanka a kan shi. Nan ne za ka ji mecece mutuwa. To kaga mutuwa a irin wannan yanayi tana da ciwo. Abin da ya fi mutuwa ciwo shine sakaci da lokaci. Matsalan kai ka san darajar iyaye da abokan rayuwanka, amma matsalan da aka samu da kai shine baka samu tarbiyya da ka ƙware a kanta dangane da abin da ya shafi mahimmancin lokacinka. Da yadda ka san mahimmancin iyaye, ka san mahimmancin lokaci, to duk lokacin da ya zo ya tafi baka ci moriyan shi ba, haka za ka shiga cikin damuwa kamar rasa iyayenka. Li'anna ida'atul waqt yaqta'uka anillahi wad daral akhirah. Domin sakaci dangane da lokacinka ya tozarta, wannan yana raba ka da Allah da cin moriyar ni'imar lahira. Ni'imar da Allah madaukin sarki ya tara, ya tattara, ya tanada zai ma duk wani bawa mai kirki. To sakaci ga lokaci yana raba ka da wannan, yana raba ka da Allah da ma'aiki ɗin gurungum. Akwai asarar ta kai wannan? A hadisi annabi ya bayyana cewa ni'iman da tafi ni'iman aljanna daɗi ita ce ni'iman ganin Allah. To sakaci da lokaci yana raba ka da Allah, yana raba ka da ni'iman da tafi ni'imar aljanna. Ni'iman da tafi wannan kuma, in ji annabi, ita ce ni'iman yardan Allah gare ka. To lalata lokacinka ya wuce to zarta a banza baka ci moriyan shi ba, wannan yana raba ka da Allah da kuma yardan shi. Ashe asarar lokaci asara ne gagaruma wanda ɗan adam da wahala ya cin mata, domin duk lokacin da ya tafi ya tafi kenan, ba zai dawo ba, kuma za ka ansa tambaya a kan shi. Wal mautu, ita mutuwan nan da yake misali da ita, ya qata'uka anid dunya wa ahliha, kawai abin da take ta raba ka da duniya da kuma wanda ka saba rayuwa da su a duniya. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan magana. Daga ka mutu, abin da kai asara shine zamanka a duniya da waɗanda kai sabo da su. Amma lokacinka, ka ji abin da ka rasa, sai ka lissafa, ka riƙa tafiya a kan ƙididdiga na lokaci. Nuƙila an Amir bin Qaisin min tabi'in. Wannan bayani an same shi daga wani malami ne mai suna Amir ɗan Qais, cewa anna rajulan qala lahu, wani mutum ya ce mashi: "Ta'al ukallimuka, ala gafarta malam, da Allah ina son ka bani lokaci ne ɗan hikon nan, za mu ɗan tattauna, ɗan ban minti 2, ɗan Allah irin da Allah malam minti 2 ba haka ke ba, na'am, ba ni lokaci mu ɗan tauna." Qala, sai ce: "Amsiki shams, ba matsala, tsare mana rana, riƙe ta." Kun fahimci abin da yake nufi? A dakatar da ita daga tafiya. In ta tsaya, to zan tsaya tattaunawa da ke. In ko tana ci gaba da tafiya, zan ci gaba da cin moriyar lokacina, domin hisabi yana tafi.
Ma'anan wannan shine ka tsaye da numfashi. In zai yi ka iya tsaye da rana, to ko za ka iya tsaye da me? Numfashi. Tafiyar rana tafiya ne na sakwanni da mintoci da awowi. Maimaito wanda shi ke samar da yini guda ko ya samar da dare. Kenan ba zai iya ba da lokacin shi a ɓata mashi ga abin da ba zai ci moriyan shi a duniya ko lahira. Yani auqif hali wa habisha alal masiri li ukallimuka. Yace in hira kake so ka yi da ni, tsara ranar inda daina tafiya, ni kuma na baka amincin zan zauna mai ta hira. Fa inna zaman sari'ul madi, zamani da gaugawa yake tafiya, la ya'udu ba'da mururi, in ya riga ya wuce ba zai dawo ba. Fa khasaratuhu la yumkin ta'widuha wa istidrakuha. In kai asarar lokaci baka iya riskan shi dan bai dawowa, ya riga ya tafi, ka tabka asarar da babu kamar shi. In kai asarar kuɗi za ka iya samu su, in kai asarar ƴaƴa za ka iya haihuwarsu, in kai asarar kaza za ka iya kaza, in kai asarar kaza kazan zai iya dawowa, amma lokaci ko ba ka iya riskan shi. Allah ya sauwaka. Wa kana ahadul ulama idza dhahaba indahu unasu, ko wanda daga cikin malamai idan mutane suka taho wurin shi, wajalasu, suka zauna tare da shi, wa aqalul julusa, suka jima ba su tafi ba, ya ƙulu sai ce amma turiduna an taqumu, ku dai kuna nan ba ku shirya tafiya ba ne, irin hikiman nan ta manya, a'a ba ku da wani abu a gaban ku ne. Inna malaka shams, sai ce ku sani mala'ikan rana ya jurruha la yafta, yana tafiya da ita ba tsayawa yau ba. Faƙar kanu ya udduna khisal alkhair wa yabkuna ala anfusihim in fatahum shay'un minha. Su kullun ƙididdiga suke, wai yau daga asuba da rana ta fito aka yi sallah, ya to me na yi? Na yi addu'an farkawa daga bacci, lada ne. Na yi addu'an shiga ban ɗaki, lada ne. Na shiga na bi dokokin Allah wajen biyan buƙata na a ban ɗakin nan, lada ne. Na yi alwala, lada ne. Da na zo fitowa daga ban ɗaki ne addu'an fitowa daga nan, lada ne. Ne addu'an fita daga gida, lada ne. Ne addu'an shigowa masallaci haka. Na zo na yi raka'atul fijiri ko tahiyyatul masjidi, an yi sallar asuba da ni. Na zauna na yi azkar, ana tafsiri yanzu da ni. To eh haka ne. To kuma wasu abubuwa na yi a dare na tun daga sanda rana ta faɗi zuwa kwanciya bacci. Ban zagi kowa ba, ban ci haƙƙin wani ba, me na yi ne wanda na ɓata da Allah? To sai ya auna daga yanzu da kuma abin da ya kafin tashin shi daga bacci, wanda ya fi. To haka duk awa ɗaya in ya shuɗe sai ya lissafa cikin minti 60 ɗin nan me da me ya yi na biyayyen Allah, me da me ya yi na saɓon Allah, sai ya riga aunawa wanne ya fi. Idan awon nan ta wuce bai bi Allah ba, ya dinga kuka kenan, sai an nemo mai lallashi. Ballantana kuma a cikin wannan awon a ce Allah ya saba. Haka salaf suke. Al'umma nan kuna fahimtar wannan al'amari ne ba na wasa ba, Allah ya kiyaye. Wa qala ba'dhum, wanda daga cikin magabata na ƙwarai ya ce, man amda yawman min umrihi fi ghairi haqqin qadahu, mutumin da duk lokaci na yinin shi ya shuɗe bai gabatar da wani haƙƙi, bai yi wata ibada da wannan ibadar zai zama sanadiyyar tsiran shi ba, aw fardin adahu, ko.
Kuma bai aiwatar da wani faralin Allah a kan shi ba, aw majadin asalahu, ko bai samar da wata daraja da za ta tabbata mai hagga 'yan bayan shi ba, aw hamdin hasalahu, ko bai samar da wani abin yabo da jinjina ba, aw khairin assasahu, ko bai assasa wani alkhairi ba, aw ilmi tabasahu, kuma bai samo wani ilimi da zai ci moriya kuma ya gadar da cin moriyan shi ba, faqad aqqa yawmahu, wallahi ya bautar da yinin shi, ya saba ma yinin shi, ya bijire a yinin shi, wa zalama nafsahu, kuma ya zalunci kanshi. Waɗannan abubuwan za ka riƙa lissafawa a yininka ne kai. Tunaninka shine abokina zai yi biki, ƙawata za ta yi biki, duk wani abin da ake na jingine shari'a to ranar za a yi. Za ga mutum limami ne ko ladani ne ko mai kula da masallaci ne, ran da wani sha'ani ya taso mai to zai jingina wannan ayyukan ibadan, wancan sha'anin zai. Ba da gaske yake yi ba, da gaske yake bin Allah ba, ƙarya yake yi. Wancan lokutan da ya ba Allah, wallahi dan ba abin da zai yi ne. Inda zai lalubo abin da ya fi wancan muhimmanci, wancan ɗin zai. Ustadai, ku gyara abubuwan da kuke. In za ka ba Allah lokaci duka ake ba shi. Allah ya sauwaka. ذكر الذهبي في ترجمة الإمام الشافعي رحمه الله. الإمام الذهبي يا أنبتا cikin tarjaman الإمام الشافعي، Allah ya ƙara mashi yarda. أنه كان يقسم ليله ثلاثة أقسام. Shafi kullum yana kasa daren shi gida uku ne. Qismun yaktubu fihi, kaso na ɗaya wallafa yake, zama yake yana rubuce-rubuce da ya shafi ilimi na addini da rayuwa. Wa qismun yusalli fihi, kaso na biyu kuma zai miƙe ya gana da Allah, sallah zai. Wa qismun yanamu fihi, ɓangare na ƙarshe kuma sai ya kwanta ya bacci. Kaji na Allah. Sai kuma daranka kana buɗe shi da hira, gulma, tsegumi, tsugudidi da sauransu. Ka je za kwanta ka cika shi da kallon waya da fina-finai, raye-raye da waƙoƙi da sauran kayan rashin mutunci. Sannan sai ka yi bacci ka makara sallan asuba. An fahimci wannan da kyau ku? Kuma aljannan da kake nema ita Shafi'i yake nema. Babu yaudaran kai a cikin wannan. ذكر الذهبي في ترجمة الشافعي. Usimala ya ce, من يضيع عمره في غير طاعة الله عز وجل يندم حين لا ينفع الندم. Duk wanda ya sakaci lokacin shi ya tafi sasarai, sai nadama zai ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Fa inna min al-ajaib al-umuri ifaqatul muqtadir. Jama'a, yana daga cikin abun mamaki mutumin da ya zo gargaran mutuwa, sai kawai kaga Allah maɗaukin sarki ya farkar da shi daga gargaran nan. Kamar mutumin da bacci ya kama shi ne, kawai sai ga duk an ɗauke baccin ya dawo. Abin da yake da bai hankalta sanda baccin ya zo, kawai sai ya zama yanzu kuma yana hankaltan wannan abu. To haka Allah madaukin sarki kan ba da dama ga wanda ya zo gargara, wallahi kawai sai ya dawo hayyacin shi. An fahimta? Ba ya tunkari hanyar lahira ne gadan-gadan ba, to sai a juyo da shi ya kalli duniya da abin da ya aikata. Fa innahu yafiqu inda ihtidarihi ifaqatan ajiba. Mai gargara yakan farfado farfadowa mai matukan ban mamaki. Wa yatadhakkaru Kullu ma mada min janayatihi wa mukhalafatihi. Ba zai farfado ne ci gaba da rayuwa ba, tuno duk laifuffukan shi zai da abubuwan da ya yi na shantaka da rashe-rashen mutuncin shi da bijire ma gargaɗi da wa'azozi da malamai suka yi da sakaci da yi a rayuwar shi ɗungurungu. Ya kadu an ya mota hasratan ala nafsihi qabla an takhruja ruhahu. Za a mai wannan ne domin ya shiga damuwa, ya shiga nadama, da na sani ta lulluɓe shi tun kafin ran shi fita. Bi annahu lam yaghtanim waqtahu, saboda bai ci moriyar lokacin nashi fi ta'atillah, wajen biyayyan Allah ba. Wa inna ma dayya'a waqtahu fi ma'asiyatillah azza wa jal. Ya ɓata lokacin ne baki ɗaya, ya zama ɗan daba, ya shiga ƙungiyoyin matsafa, ya shiga sara da suka, ya zama daga cikin 'yan aikata ayyukan bijirewa ma Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. Ko shi ɗan mara mutunci a ruwan shi, a haka ya rayu, ya ci haram, ya keta haƙƙi, ya ci zarafi, ya duk abin da ya ga dama. Ɗauka yake yi don wannan aka halicce shi. Kun gani? Tunanin shi wannan ne ya zo da shi duniya. Ya fiƙo ifaƙatan ajiba inda ihtidari, za ga ya farka, wallahi ya dawo cikin hayyacin shi. Wa yatamanna law annahu ajjala sa'atan wahida, zai gorin ina ma ina ma da za a yi mai jinkiri daidai da sa'a ɗaya wanda zai ci moriyanta kafin a fizge ran nashi. Fa ya ƙulu limalakal maut, sai ya ce ma mala'ikan mutuwa, ya malakal maut, ya kai bawan Allah, ya wannan manzo na mutuwa, akhirni shaharan, da Allah man jinkirin wata guda, Allah na ga dahir, zan gyara. Fa ya ƙulu fanaita shuhura fala shahar, ce watanni nawa ka lalata? Nan muka yi lissafi da ku, mutumin da zai shekara 50 kwana kaza zai kenan a duniya. Haka ne, mutumin da in 80 ne ko 100, to kai yanzu an ɗaga maka ƙafa, an baka dama, ka ragargaje watanni birjik, da kuma wani wata ɗaya ne zai maka amfani? Fa ya ƙolo, sai ce ya malakal maut, ya wannan manzo na mutuwa, akhirni yawman, da Allah roƙon arziki muke, jinkirin yini ɗaya. Fa ya ƙolo, sai ce fanaital ayyam fala yau, kwanaki nawa ka ragargaje, ko yini ɗaya ba za a ɗaga ma ƙafa. Fa ya ƙulu ya malakal maut akhirni sa'a, ce mala'ikan mutuwa, da Allah sa'a ɗaya ne yini nake so a ban. Fa ya ƙulu fanaita sa'at fala sa'a, sa'o'i nawa ka rushe, wani sa'a ɗaya za a maka jinkiri, kowannan baka samu. Summa takhruju ruhahu, sai ran shi takhruju ruhuhu, sai ta fice. Hatta idza jaa ahadahumul maut, a lokacin da mutuwa za ta zo ta nuna gadan-gadan ga ɗaya daga cikinsu, ƙala rabbir ji'u, ya ce ya Allah mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarat, tabbas zan aikata ayyuka na kirki cikin jinkirin da za a yi man in na koma, wallahi na ga tabbas. Kalla, lace ina ba za ta samu ba, innaha kalimatun huwa qailuha, kalmar da suke faɗi kenan kawai na roman baka, Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. Wallahi abin da ke tunkarar su barzahu ne. Reception na lahira, za su ɗanɗani tsaraba da guziri da tukwicin abin da suka yi a duniya kama isa kiyama. Shekara nawa za ka yi a kwanci a kabari? Eh? Wani zai kwanta a kabari kafin tashin alkiyama ninkin rayuwar shi ta duniya 100 wallahi. Yanzu sahabban annabi akwai wanda sun fi shekara 1000 a ƙasa, 1,100 kaza a ƙasa. Akwai wanda ya shekara 1000 a cikinsu. Ka ƙi bin Allah, ka ɓata lokacinka, ka yi abin da ranka yake so. Haba. Wallahi jama'a, ban makara. Kun ga gyara? Wallahi za mu iya yi. Allah ka sa mu gyara. Fa yaqlabuna al-karra, za su nemi su komo duniya inda mu'ayanati malakal maut, yayin da suke kicibir da mala'ikan mutuwa, wa inda mu'ayanata umur al-akhirah, a lokacin da suka ga al'amuran lahira sun tunkaro su ga dangada. Duk wannan abun ba abin da malamai ba su faɗa mutane ba, wa'azin da malamai ba su yi ba. Kama ya ƙulabuna raja'a in ila duniya idza waqifu ala nar. Ɗan adam da ya lalata lokacin shi a banza a wofi, sanda za a tsaye da shi a gaɓan wuta ana shirin ingiza shi, to zai nemi a ba shi dama a mai da shi duniya a ga aiki, ga ƙoƙari da biyayyen Allah. Ya manta fa duniya an rushe ta, rana da wata ne an baje su, ita kanta fallon saman an naɗe ta, duwatsu da itatuwa Allah maɗaukin sarki ya sheƙe su, ƙasan an nannaɗe ta. To a mai da kai ina? Kun gano wannan da kyau? An gani? A kai ka ina? Walau tara, Allah ce da za ka gani, iz wuqifu ala nar, sanda za a tsaye da su a gaban wuta, wa qalu ya laitana, za su ce kai can mu, nuraddu, ina ma a mai da mu in mun koma duniyan nan, wallahi wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minina, wallahi za mu zama daga cikin mu'minai. Ashe dama kun san gaskiya kuke kimbinta. Ka sa ko wanda ya ɗauka wai in ka bi Allah mu ka bi da muke ce ma ka bi shi, saboda ɓatan basira. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya shiri ya shiri don kanshi, duk wanda ya ɓata ya ɓata don kanshi. In roman shiriya ne, kai za ka sha abinka. In azaban ɓata ne, wannan ba taka bace. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya sauwaka. Shine sai mala ya ce wa yaqlabuna raja'a kazalika idza uridu ala malakul jabbar. Sanda za a gabatar da su gaban Allah domin hisabi, nan ma wanda ya wasa da lokacin shi sai ya nemi ina ma a mai da shi duniya. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Masu laifi da za ka gansu sanda aka kawo su gaban Allah, su sun kuyar da kawunansu. Yanzu idan ka je ofishin 'yan sanda ko ɗakin alkali, ga mai laifi duk jikin shi sun ya sun kuyar da kan shi shiru, kai ka ce muminin Allah ne. Rabbana, za su ya Ubangijinmu, a wasarna, wallahi mun ga abin da aka nuna mana, wa sami'ina, kuma mun ji mun gani, farji'ina na'amal salihan, wallahi a mai da mu za mu aiki na ƙwarai, inna muqinuna. Yanzu muna da yaƙini. Ashe a baya da annabi ya zo da saƙo daga Allah, wai rashin yaƙini ya hana su bi.
Dama me ke sa mutum ya ƙi gaskiya? Na'am, batarul haq wa gamtun nas, shi ke sa girman kai, ƙin gaskiya da raina mutane. Ya hankali. Sannan har ila yau, wa yatlubuna raja'a wa hum bayna tabaqatin niran. Ɗan gwagwarmaya kenan. Sanda aka jefa su suna fagauniya tsakanin wancan tudu da wannan kwari, wannan tudu da wancan kwari na jahannama. A nan ma sai sun nemi a mai da su duniya. Wahum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikinta, ana allan baku allan karɓe da su, suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah a fidda mu, za mu aikata aiki ba wanda muka yi ya zan sanadiyan zuwan mu nan ba. Allah ci awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tadhakkar. Ba maraya ku tsawon shekarun da mai hankali ya kamata ya shiga tetayen shi ba. Wa ja'akumun nazir, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba. Eh, ba a gaya muku ba. Mai gargaɗi na fai da ɓoye bi arba da ku ba. Yuzakkirukum Allah azza wa jalla inda zalika bi ni'matil umur, bai muku wa'azin ni'imar rayuwa ba. Wa hum yastarihuna bayna tabaqatin niran fahum la ya'rifu qadar umurihim. Haka suka makance, suka kurumce, ba san daraja da martaba da ƙimar rayuwa ba. Walam ya'rifu qadar zamanihim, ba san mutunci da alherin zamani da Allah ya rayar da su a cikin shi ba. Walam ya'rifu qadar al-lahazat was-sa'at wal ayyam allati ashuha fi dunya, ba san baiwa da kyauta da ƙiba na awoyi da watanni da kwanuka da Allah madaukin sarki ya rayar da su a ciki ba. Eh, asha 50 sana aw 100 sana, ga mutum ya rayu shekara 50 ko 100, walakinahu lam yaqif ma'a nafsihi waqafatan sadiqa, bai tsaya ya kalli kanshi, yi ma kanshi karatun ta natsu daidai da sa'a ɗaya ba. Walam yuhasib nafsahu lillahi azza wa jalla, bai binciki kanshi ba, shin ya tsare dokan Allah, ya kiyaye abin da Allah yake so ko bai ba? Eh, duk wannan ɗan adam ya ƙi. Ka taɓa zama a ɗaki kai ɗaya kai shiru ka ce to jama'a, yanzu idan na mutu an jima ko yanzu, me matsayina a wajen Allah? Yau tun da garin Allah ya waye zuwa yanzu, in aka ce an yafe man dukkanin abin da ne a rayuwana na baya, hisabin yau za a yi man, anya zan tsira? Yinin ka uku za ka kasa shi: biyayyen Allah, sabon Allah, zaman banza. Zaman banza shine kai baka ba Allah ba, kai baka saba mashi. Wanne yafi yawa? Akwai aljanna, akwai wuta, akwai tozon la'arafi. Mun gano wannan? Walam yastaqim ala tariqillahi azza wa jal. Kuma kanka hisabi, shin ka tsaya kan hanyar da Allah yake so? Walam yusaddiq rabbahu azza wa jal, sannan bai gazgata Allah. Inda ka gazgata Allah, abin da aka kira ka ka zo a biya maka na Alkur'an da sunna, wallahi da ka zo, wallahi da ka bi. Ɗauka kake ana cewa ka bi Allah ne wai don wani tara followers? Wani ya ce mu ba za mu bar ra'ayin su wani so suke yi su ce maka ka ba Allah wai don ka bi su. A matsayinka nawa? Duk mutumin da ya ɗauki sana'ar wa'azi, in bai yi don Allah ba shine asara. Amma in don Allah ya yi, yana furtawa in gaskiya ce, to daga ko an biya shi. Idan wani ya aiki da wannan gaskiyan, to zai riƙa samun riba ne na har abada, ba ranar yankewa. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ƙila saƙon Zai tafi nesan duniya aji ma mutane sun ci cin moriyar shi. Almuhim ka yi don Allah. ولم يبذل أمره في طاعته، فهم يصطرخون بين طبقات النيران ويقولون ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Za su ya Allah fidda mu mu koma duniya, mun yi alkawari za mu yi aiki ba wannan da aka kama mu mun yi ba. Aina al-awqat allati kanat amama shabakatil ankabutiyya? Kwanukan da ka kika bata na shiga intanet, tauraron ɗan adam, social media, kika riƙe waya kika yi ta surutu da ƙaryan wai ai zumunci yana ina? Amama shabakatil ankabutiyya fil mawaqil ibahiyya, ana kamo stations da ababen da mutane suka ɗaɗɗaura na bijiri ma Allah subhanahu wa ta'ala. Aina al-awqat allati aqafta amama istiqbal al-bath al-mubashir? Ina lokacin da kika ɓata ko ka ɓata ne live program? Na shiga live ɗin wani, mun yi live, ga mutum ɗaya ya kafa live sama da mutum dubunne sai ta bi ana tarshin mutunci da ɓata lokaci da fitsara. Wallahi sai kun yi nadaman wannan abu. Wallahi Allah bai yi ka don wannan ba. Aina al-awqat allati bazalta amama al-lawha an-nardi aw ash-shatranj? Ina lokacin da kuka ɓata a lido da ƙodo, snooker, table tennis, ƙwallo, a duk waɗannan abubuwan na rashin mutunci, lokacin da kuka ɓata a kan suna ina? Aina al-awqat allati bazalta fi ma'asiyati Allah azza wa jal? Na lokacin da kuka ɓata wajen tunkaran saba ma Allah, wajen kalankuwa, kallon celebrities da ba abin da suke nuna muku illa kangara. Eh, akwai celebrity da ya taɓa maka ƙarin aya ɗaya na Alkur'ani? Na'am. Ina irin wannan ne ake lura da celebrity, ai babu celebrity da ya kai shi ɗan ai. Mun gano wannan? Ba shahara yake nema da fice da suna ba. Akwai wanda ya kai shi ɗan ne? Akwai wanda bai san Fir'auna ba? Celebrity ne shi ma. Abu Jahal, akwai wanda bai san shi ba? Jama'a, mun gano wannan da kyau. Sai a ce ai ɗaukaka ce, sele ne wani sele. To ka ce karanta Fatiha ce, kuma nawa yake karantarwa, suwa yake karantarwa, lokacin shi aikin da yake irin aikin da Annabi ne ya ce a yi da sahabbai. Wanda ke damun mutane su ne su da kawai ba su kuɗi su kashi. Allah ya kyauta. Bal aina al-awqat allati anfaqta fi saddin an sabilillah? Lokutan ka da ka ɓata wajen hana mutane bin Allah suna ina? Kar a je a saurari su wani, ɓata sunan malam wani ko shek wani, ci zarafin wani, a yada ƙarya da sharri kan su wani, don dai a ga cewa an baje su daga zuciya da idanun mutane. Lokacin da ka ɓata ko kika ɓata kuke yin wannan, ina yake? Wa fi tazyini shahawat wa shubuhat, biye ma sha'awa da shubuhohi, wa hum yastarikhuna fiha. Kakkumanta Allah ya ce sanda suke kururuwa cikinta, rabbana akhrijna na'mal salihan, Allah fidda mu za mu aikata aiki na ƙware, ghairar ladhi kunna na'mal, ba wanda muka yi ba. Awalam nu'ammirhu, awalam nu'ammirkum, Allah ce ku ba maraya ku ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wanda zai wa'azanti ya zama ya wa'azantu, wa ja'akum an-nazir. An-nazir, waye an-nazir din?
Da ake tunan ga bayani a kan shi. Huwa shi wasu ka ce furfura. Kaga furfura? To me wa'azi ce a kanka ko a kan wani. Wakila huwa al-maut, wasu ka ce mutuwa, baka taba ganin wani ya mutu ba. Wakila huwa man yudhakkiru billahi azza wa jal, shine baka taba jin mai wa'azi wanda yake tuna wa mutane Allah ba. Wa man yad'u bi da'watir rusul, baka ji masu da'awa irin na manzanni ba. Wa ja'akum an-nazir, ai masu gargaɗin sun zo. Fazuqu fama lizalimin min nasir. Saboda haka Allah sai ce ku ɗanɗana, wallahi azzalimi ba su da wanda zai taimake su, ba su da mai masu jaje, ba su da kaice kaico, ba an faɗa masu sun ƙi ba, wallahi ku ɗanɗana. Akwai wanda yake Allah tausayi? To ranar no masu inda an faɗa sun ƙi, Allah shi kyauta. Wabaka ahadu salaf, wanda ke cikin magabata ne ya sharɗe da kuka inda mautihi, a lokacin da alamun mutuwa suka gama tabbatuwa a kan shi. Fasu ila an sababi buka'ihi, aka tambaye shi dalilin kukan shi. Wa qala abki li an yasumu as-sa'imun wa lastu fihim. Yace ina kuka ne domin alhinin masu azumi za su yi azumi ba na cikinsu. A yau muna da samarin da ba su azumi ko babu? Lafiyansu lau, yan rainin wayo, kawai tsabar rashin mutunci su ba su azumi. Kana da dama ka gyara wallahi. Ana cewa Ramadana gadan-gadan ta kunno kai, a lokacin za ga 'yan gudun Ramadana, wanda zai ce ulcer yake da shi, amma ba da bai da kuɗi ko sai ya yi ni bai ci ba, ulcer ba ta tashi ba. Barin gaya maka, masu kalama ulcer, ku ji da kyau, da matan da suke kalama ciki ko shayarwa, ku ji da kyau. Duk mutumin da yake da waɗannan lalurori da shari'a ta ba shi dama, to ba kai ne za ka ce ina da ulcer ba zan yi azumi ba, ai ina da ciki ba zan yi azumi, ai ina shayarwa ba zan yi azumi ba. Wannan sarran ba faka ake yin shi ba. Mai ulcer, e gwada azumin tsakanin shi da Allah, sai gwada ba zai iya ba, sai ce to je ka asibiti inda ƙwararru suke, a samu wani likita, ƙa'ida su ya cika sharɗa na shi musulmi ne, shi amintacce ne, shi ƙwararre ne a kan wannan matsala. Shi zai gwada ya ce e ba zai iya yin azumi ba saboda wannan lalurar. To ala gafarta likita, ba zai yi azumi ba zuwa yaushe? Sai ce za a ba shi magani, zai iya samun sauƙi da yardan Allah. Sai ce to shi kenan, je ka aji azumi, amma za ka jira lokacin da ka gama shan maganin shekara 3 ko shekara 4, sai ka lissafa duk azumin can da baka yi ba, sai ka rama su, domin ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, za ka raya sun, za ka rama su ne idan ka warke. Amma sai ce kai kai kai, ai ba zai warke ba, wannan da shi zai mutu ko ba zai yi azumin ba. Haka ne, eh, duk bincike ya tabbatar da wannan, eh, kuma kai musulmi ne, ka san waye Allah, eh, kai amintacce ne, an yi da kai kake wannan fatawa, eh, ka kore a bisa aikin nan naka, eh, to kai je ka aje azumi, ka ci gaba ciyar da miskini kullum har Allah madaukin sarki ya baka sauƙi. Kaga kenan ba duk ulcer ne ake ciyarwa ba. Akwai ulcer da za ta kama ka ko wani cuta ‘yar uwarta da ke ba ta jimirin kishi da yunwa, sai ka je likita an samu irin wannan ƙwararren. Ba ka ba akwai matsala. Kawai yara ku ƙi azumi saboda sarri. Haka macen da ke da ciki ko shayarwa, sai an ce ta gwada azumin a gani.
Ai tana yi ne ta galabaita ta shiga wanda za ta saba. Sai zama ba za ta iya ba, to sai a tafi wajen likita. A tambaye shi, shin da gaskiyan ba ta azumi ba za ta mutu ko ɗanta zai galabaita ko wani abu? Sai ce eh. Bincike ya tabbatar da wannan, eh. To sai a ce ta je ta riƙa ciyarwa. Ba kawai Allah Allah ga da ciki na huta, Allah ya hutar da ni. Allah ya hutar da ke, yana nan yana bin ki bashi. Kin ci banza, kin ciyar da banza. Sai an bi ka'ida. Isa ustadai da kuke masu irin waɗannan fatoyi ba ku faɗaɗa bayani da za su gane. Wallahi akwai laifuffuka da za ku ansa ranar gobe, ku yi a hankali. An fahimci wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. To sai ce wa yusallil musallun wa lastu fihim. Ma sallah za su suna sallah ba na cikin su. Wai ba Ramadan ba wasa kake da sallah, Ramadan wasa kake da sallah. Dan ashan din da za a yi minti 15 fur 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 an tashi, ba ka zuwa. Ba ka zuwa majalisi a kwanukan da ba Ramadana ba, kuma Ramadana ya zo ana tafsiri ba ka zuwa. Wallahi ba mu da lokaci ne, ba gaskiya ba ne. Akwai masu yin tafsiri da asuba ka je, ban da lokaci. Akwai masu yi da la'asar ka je, ban da lokaci. Akwai masu yi da isha'i ka je, ban da lokaci. To za a haɗu da kai a gaban Allah, za ka nemi lokacin. Mun gano wannan? Za ka nemi lokacin. Wa huwa yabki li'annahu yufariqu ad-dunya. Yana kuka ne dan zai bar duniya. Fa yasumu as-sa'imun wa laysa huwa fihi. Ga masu azumi za su yi azumi baya ciki. Wa yusalli al-musallun wa laysa huwa fihim. Masu sallah za su yi sallah suna kabbartawa suna Allahu akbar, shi baya ciki. Wannan hannu fi duniya ya ibadallah, mu ga mu a duniyan nan yasumu as-sa'imun wa lasna fihi. Masu azumi za su yi azumi ba ma ciki. Kuma annabi ya ce da yawa masu azumi suna azumi ba su ladan azumi. Azumin bai hana su ƙarya ba, bai hana su gulma ba, bai hana su annamimanci ba, bai hana su dangin rashe-rashen mutunci ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa yusalli al-musallun wa lasna fihi. Ga musulmi can na sallah, mu muna uzurin gaban mu. Kana abin da yafi sallah. Wala nabki ala anfusina, ba mu makan mu kuka. Kana Yazid ar-Raqashi yabki wa yaqul. Yazid ar-Raqashi kuka yake yana ya Yazid. Aka ce ya Yazid, me yasa ka kuka? Shi da kanshi ne ke cewa ya Yazid. Kun gano ne? Yazid ar-Raqashi yana kuka, a cikin kukan sai aka ji ana yana cewa ya Yazid, sai ka ɗauka wani Yazid ne can daban ko shi yake cewa mai yabki ba'ada kallaka. Yanzu bayan ka wa zai maka kuka irin wani? Ma'ana wa zai riƙa maka jaji? Mai yarda rabbaka ank, wa zai je ya gamsar da Ubangiji a madadinka? Kana da lauyan da zai je kare ka a wurin Allah? Baka ahadu salaf inda mautihi. Haka wanda daga cikin magabata da ya zo mutuwa ya kuka, fasu ila an sabi buka'i. Aka ce kai me yasa ka kuka? Fa qala inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allah yana karɓan mu masu tsoron shi ne, ban sani ko ina cikin su. Ku ji waɗannan bayan Allah da suka rayuwarsu kan bin Allah, jiyan da suke. Kai ko ka miƙe ƙafa, duk wani abu na fitsara ka san kai ne monitan shi. Amma sai ya ce ya yi jama'a, ka ji wani yaudaran kai. Akwai wanda ya jama'a kamar ɗan salulu ne, annabi da sahabbai suke mai sallah, amma Allah ya sa shi a wuta. Wannan gayyin iskan da kuke cewa mutum ya yi jama'a, sai fa in yana bin Allah ne, jama'an arziki kenan kuma suka yi mai sallah wanda ba sa shirka. Amma an ji an tattaro mutane kawai sun zo sun yi biki sun watse, wannan ne zaka ce shi bai bi Allah bai mai amfani. Addu'an annabi ƙwaya ɗaya ba ta fi addu'an tun farko da ƙarshe ba. Shi da zai je ce ma Allah a hisabi a yafe ma bayi kuma a yi.
Amma ya roƙan ma Abdullahi ɗan Ubayyu iri-iri, Allah ya ƙi karɓa. Rigan shi ne a jikin shi, annabi ya ba da a baya aka lullaba mashi, amma Allah ya ƙi karɓa. Ana yaudaran kanka. La yayi jama'a yayi ne Allah ta Allah. Walamma nazala al-maut bi Muhammad ibn al-Munkadir, yayin da mutuwa ta tunkaro Muhammad dan Munkadir, baka buka'an shadidan, ya sheke da kuka. Fa ahdaru lahu Aba Hazim min ajli an yukhaffafa an, sai aka ja kira aminin shi Abu Hazim dan ya lallashe shi. Fa sa'alahu Abu Hazim an sababi buka'i, sai Abu Hazim ya ce, kai kuwa bawan Allah Muhammad dan Munkadir, me yasa ka kuka ne? Fa qala, sai ce, sami'tu Allah azza wa jalla yaqul, ce na ji Allah ne yana cewa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Sai da suka je gaban Allah, abin da suka gani sabanin abin da suke tsammani. Suna tsammanin su na dama ga Allah ne, kawai da suka je sai suka inna ashe sun bar Allah tuni. Yace tsoron da nake ji ke, muna ganin Allah muke ma aiki, kuma sai mun ji ya ci ai ba mu shi muka yi ma. Fa akhafu an yabdu li min Allah azza wa jal ma lam akun ahtasib. Yace wallahi tsoro nake ji kar in je abin da ne tsammani ban tarar da shi ba. Fa akhadha Abu Hazim yabki ma'ahu, min Allah shi ma kawai sai rudi, sai suka fara zabga kuka tare. Fa qalu ataina bika min ajli an tatakhaffafa an, mun zo ne fa mun zo da kai ne ka lallashe shi. Fa zitta fi buka'ihi, kuma sai ka ƙara mai kuka. Amma kun ga baya da suka san lokacin su ke. Amma kai yanzu kana kuka ne idan kuɗinka suka ɓata, idan aka kore ka wajen aiki. Ba fa a duniya aka kore ka ba, ba Annabi Muhammad aka ƙwace maka ba. Wa qala ba'd as-salaf: al-khizlal kull al-khizlal an tatafarraga min ash-shawagil thumma la tatawajjaha ila rabbik. Taɓewa ta kai ƙarshe mutum ya tunkari hidiman duniyan shi ba na Allah ba. Wa an taqilla awaqika summa la tarhal ila rabbika. Ka zama bawan hidimar rayuwanka, baka tunkari Allah ba. Walaqad amarna nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabinmu ya umarce mu mu gaugawan ayyuka kafin faruwan wasu kishiyoyinsu. Yace badaru bil a'mal, jama'a badaru, ku yi sauri, ku yi rige-rige. Saba'an, akwai abubuwa guda bakwai. Hal tantadiruna illa ginan mutaghiyan, ba abin da ke jiran ku illa mai wadata da ke sa ku kangara, samu dukiya ga ce ba wanda ya isa kuma ya tabbata, saboda kai ne yanzu dukiyanka ke kan ɗau. Ko talauci mai sa ka manta da Allah, ka manta kowane irin ni'ima, ko rashin lafiya mai rikirgita al'amarin rayuwa da jiki, ko tsufa mai rushe ka baki ɗaya ka koma asfalus safilin, ko mutuwa gwanan tattara tattari, duk abin da kai sai ta zo maka da shi, ko Dajjal mafi sharrin wanda ake tsimayen tafiyan shi, ko kiyama wacce za ta zo da daɗi ba daɗi, za ta zo maka da tsanani irin nata. Jama'a, me kake jira kake ɓata lokacinka? Ya kamata ke sauri wajen aikata ayyukan kirki, ka cika lokacinka da Allah ya baka dama da ayyuka na kirki. Mun gano wannan da kyau ko? Daga ƙarshe, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min hadisi Abi Huraira: ma jalasa qaumun majlisan falam yazkuru Allah fihi illa kana alaihim tara. Babu wasu jama'a da za su zauna a wani majalisi ba su ambaci Allah ba, face ya zama su tira, ya zama masu asara, ya zama masu naƙasa, ya zama masu bala'i. Wa ma min rajulin masha tariqan, babu wanda zai kama hanya zai je wani gari ko ta unguwa ko wani labi bai ambaci Allah ba, sai wannan tafiyan ta zama ya asara na ran lahira.
Wala min wa ma min rajulin awa ila firashi falam yadhkuru Allah, babu wanda zai je mashimfiɗin shi kwanta bai ambaci Allah ba, face wannan ya zama mashi kira asara da musiba a rayuwar shi baki ɗaya. Yasa duk lokacin da ka tsinta a rayuwanka, ba abin da za ka tasa illa ne Allah, neman yardan Allah shine kaɗai za ka tsira. Wa ala hadal qadar kifaya. Gwargwadon abin da muka jawo hankalinku na mu lura da duniya, mai maza mu ci moriyar lokutan wannan, ni a tsammana ya isa. Mun gabatar ne ta iya ha'uzunun wa'iya. Wallahi duk wanda zai lura ya lura kafin dama ta ƙwace mai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.